الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, kuma a wannan shiri Taskar Hadisai na Manzan Allah sallallahu alaihi sallama da suke kawo mana hadisai taƙaitattu wajen kyawawan ɗabi'u da kuma mu'amalat. To lallai muna tare da sulhu. Abin da zai faru tsakanina da kai, to lallai ana da buƙatan sulhu, kamar yadda Allah ya gaya mana: yas'alunaka anil anfali qulil anfalu lillahi war rasuli fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Ku ji tsoron Allah, ku gyara tsakankaninku. ‘Yan uwa, a ji tsoron Allah a gyara tsakankani. Miji da mata, a ji tsoron Allah a gyara tsakankani. Sannan kuma wa da ƙani a yi ƙoƙari a gyara tsakankani. Maƙoci da maƙoci a yi ƙoƙari a gyara tsakankani. Sannan kuma Allah mai girma ɗaukaka ce innamal mu'minuna ikhwatun, to fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Daga cikin hadisai akan falalan sulhu, muna tare da riwayan Abu Dawud da Tirmidhi daga Abu Darda radiyallahu anhu, Uwaimir ibn Amir, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukhbirukum bi afdala min darajati siyami was salati was sadaqa? Qalu bala ya Rasulallah. Qala islahu dhatil bayni fa inna fasada dhatil bayni hiya al haliqa. Abu Darda radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukhbirukum bi afdala min darajati siyami, ba zan gaya muku abin da ya fi darajan azumi ba na tatawu'i ke, wassalati, ba zan gaya muku abin da ya fi darajan sallah na nafilfili, wassadaqa, ba zan gaya muku abin da ya fi darajan sadakoki ba. Suka ce bala ya Rasulallah, mana gaya mana ya Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce islahu dhatil baini, tabba zaka samu makoci da makoci ba ga maciji. Maybe zaka samu classmate ne, ko da yara ƙanana ne, amma wane baya ma wane magana. Wani lokaci ma'aurata ne, za a samu miji baya ma mata magana. Matar shi fa in zai fita sai dai ya ajiye kuɗin cefane a kan dress mirror. Wani lokaci kuma ga abin da yake so sai dai ya rubuta mata a rubuce. Ita ma ba za ta mai magana ba, sai dai ta reply ta hanyar rubutu. In ya zo ya duba, shi ma zai fita ya ajiye mata. To kaga duka wannan ba rayuwa ba ce mai kyau. Islahu zatil bayin, gyara tsakankani yana da falala sosai. To kamar da Allah ya mana umarni, fattaqullaha wa aslihu zata bainikum, kuma wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna fasada zatil bain, domin a ce na ɓata da wane, ka ɓata da wane, wane ya ɓata da wane, hiyal haliqa, ita ce mai aske wa mutum addini kakab, mutum zai tashi tutan babu. To lallai mu ji tsoron Allah wajen sulhu tsakankani. Kuma abin da zai taimaka mana ya sauƙaƙa mana raɗaɗin nan shine muka ɗauki wasiyar Allah da ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, khudhil afwa, ka ɗauki afuwa ya Rasulullah, wa amur bil urfi, sannan kuma kai umarni da kyakkyawa, wa a'rid anil jahilin. To kagan ka ɗauki wannan abubuwa guda uku, bi iznillahi ta'ala ba sai ma an zo an yi sulhu ba. Daga ka ya maka abu, ka ji tsoron Allah, ka yi haƙuri, an gama. Ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yadda yake, ana mai abu zai yi haƙuri. Ya ce innama sabru inda sadmatil ula. Ba ce to yanzu wa zai mana sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A'a, shi ya ɗauki haƙuri, ya ɗauki afuwa. To lallai wannan hadisi na Abu Darda muna da buƙatar mu aikata shi aikace a duk lokacin da aka samu baraka. Ala ukhbirukum bi afdala min darajati siyami was salati was sadaqa? Suka ce bala ya Rasulullah. Qala islahu dhatil baini. To Allah mai girma ɗaukaka ya gyara tsakankaninmu, ya datar da mu fi dunyal akhirah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.